Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar tafiya kashi na 5. Ganin sun tsere Manura ya sanya Mandiya faɗuwa ƙasa tana mai mai da numfashi. Dafa kafar ta take yi, yi mata raɗaɗi take yi. Wayo ni Mandiya, na ban na lalace. Yanzu shikenan ni ma horo zani zama. Sauran maganar makalewa ce saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Matsowa suka yi fuskokinsu da matuƙar tausayi suna mata sannu. Kafar suka kalla, abin mamaki jinin da ke zuba ya tsaya. Gurin kuma ya yi wani irin garin da baki. Su kansu sun san nan da lokaci kankani ita ma za ta zama horo. Allah sarki Jafar. Duk halin tsananin da suke ciki zuciyar shi tana gurin Biba. Kullum cikin tunaninta yake, zuciyar shi kuma tana hasko mashi hoton fuskar Biba ɗin. Basma ta taimaka ma Mandiya suka ci gaba da tafiya har duhu ya fara yi. Ƙarƙashin wata irin itaciyar kuka suka yada zango. Daji Jafar ya shiga ya samo masu 'ya'yan itatuwa suka ci. Fuskokinsu duk cikin tashin hankali suke, kowa da irin tunanin da ke cikin zuciyarsa. Motsin da suka ji ne ya sanya su dawowa daga duniyar tunanin da suke ciki. Tamkar walƙiya haka suka ga wani irin farin abu ya gilma ta gabansu. Basma da Mandiya rirriƙe juna suka yi, ido kuma ya rena fata. Miƙewa Jafar ya a ci hankali cikin sanda kuma ya duduba ko ina amma bai ga komai ba. Dawowa ya zauna zuciyar shi cike da tunane-tunane. Jafar, ka duba kuwa sosai? Ni fa kamar fatalwa na gani wallahi. Baka gani ta gifta ta nan ba? Basma ta ƙarshe magana tana ƙara dudduba gurin. Tabbas ni ma ita na gani, amma kuma ko meye mu dage da addu'a, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. A ɗarare suke, jinin su duk akan akaifa. Dare ya dare, baka jin motsin komai sai kukan tsuntsaye da wani irin gurnani da suka rasa gane ko na meye. Jafar gani yayi zaman zugum ɗin yayi yawa, nan ya buƙaci jin min ya fito da su daga gidajensu. Basma ta fara ba su labarin abin da ya fito da ita. Jafar ya girgiza kansa sosai da jin labarin, kuma ya mamakin yadda ta bijire ma umarnin miji ta taho biki, wai kuma bikin ma na ƙawa. Na ita ma Mandiya ta fara ba da labarin ta kamar haka. Kamar yadda kuka ji da farko, ni dai suna na Mandiya, garinmu ɗaya da ku, wato ga gefen gefen kai ka zo. Na taho babu uwa babu uba, na tsinci kaina a gidan karuwai, hannun wata kuma mata mai suna Uwar Daba. Tunda na taso bani da kunya ko kaɗan, ga taka mutane da bi ta saman duk wanda ya so kawo mana reni. Tun ina da shekara 20 Uwar Daba ta ɗora ni a hanyar karuwanci. Inda ni da na tashi karuwanci, ni da na tashi sai karuwanci na yi zarra. Na tashi ni na zama karuwa kuma ne zarra saboda rashin kunyata na yi suna. Duk inda ka shiga in dai gidan karuwai ne to an san da zamana. Abin da ya sanadiyar fitowa ta wannan tafiyar, magajiyar karuwai ce ta yi ta kwaɗe ta mani in zo garin kai kaso za ni tara dukiya mai tarin yawa, domin can karuwanci ya fi tsada. Kun ji abin da ya fito ni, har yanzu kuma ina da na sanin fitowa ta da kasancewa ta karuwa. Ina da damar rayuwar da na tsinci kaina a ciki. Kukan da ya ci karfinta ne ya sanya ta kasa ida maganar. Sun tausaya mata halin da take tsinci kanta ɗin. Nan Jafar ya ƙara jan hannun hankalinta. Allah ya gafarta mana, kuma Allahu gafurur rahim ne. Ta tuba har a cikin zuciyarta, Allah kuma yana karɓar tuban bawan shi ma damar bai zo gargara ba. Nan shi ma Jafar ya ba su labarin abin da ya fito da shi ne. Sun jajanta ma juna, suna kuma addu'ar Allah fitar da su a cikin wannan jejin. Siturin yayi wurin kuma kowa da abin da yake tunani. Jafar yana gefen su ya takure guri ɗaya yana addu'a a cikin zuciyar shi. Dariya aka kece da ita wadda ta tilasta masu toshe kunnuwansu da duka hannayensu biyu. Wane ganganci ne ta ganganci da ƙarar kwana ne ya sanadiyar kawo ku cikin jejin nan? Kamar yadda muka rasa rayuwarmu muka koma fatalwa, haka kuma za ku rasa taku rayuwar, ba za ku taɓa fita a cikin wannan jejin ba. Kawunan su suka ɗaga suna ƙare ma halittar kallo. Sanye take da farar riga da ta face-face da jini, ilahirin jikinta fari ne sol, idanuwanta babu ɗigon baki ko kaɗan, ga dogayen hannuwa masu ɗauke da farata dogaye masu tsananin tsini. Doguwa ce sosai, tsaye take saman iska kamar tsuntsu. Doguwar rigar da ke kuma jikinta doguwa ce har ƙasa, shi yasa ko kafafunta ma baka iya hangowa. Jikin su Mandiya da Basma tuni hawan mazari. Jafar ji yayi kamar an sanya sarƙoƙi an ɗaura bakin shi, addu'a ma ya kasa furta ta ko da kalma ɗaya ce. Wannan damar fatawa ta samu ta nuna su da yatsa. Wani farin hayaki ne ya fito Ya zama guguwa ya sama da su Jafar ɗin. Tamkar yadda fanka ke wulwulawa, haka aka rinka wulwula su Mandiya tun suna ihu har ƙarfinsu ya ƙare suka tsit. Iska ta watsar da su wani ɓangare daga cikin dajin ba tare da kuma sun san me ke faruwa ba. Kamar yunwataccen zaki haka Audu yayo kan Salma da ta yi mutuwar tsaye. Ta riga da ta ba da sadakarwa, yau kwananta ya ƙare, jira kawai take yi ya kashe ta ta huta. Kamar daga sama suka ji ƙarar wani abu kamar an buga bindiga. Mace da namiji ne suka gani tsaye gabansu da wani abu kamar sanda a hannunsu. Dubansu suka kai ga Audu da ke kwance ƙasa yana ta billahi, da alamu ka ƙoƙarin tashi yake. Macen ta ce da su Biba, mu bar gurin nan kafin ya tashi, domin gab yake da miƙewa. Su duka suka bar gurin suka yi wata siririya hanya da gudu. Gudu suke ba ƙaƙƙauta tamkar ba za su tsaya ba. Ganin sun zo gurin wata gadar ice suka ja kuma suka tsaya suna mai da numfashi. Robson da sai yanzu ne hankalin shi ya dawo jikin shi. Ganin bakin fuska ya sanya shi ya tsalle ya koma gefe. Innahu Sulaimanu, bayan Allah, mutane ne ko aljanu? Daga ina kuke? Me ya kawo ku kuma jejin nan? Ko dai kuma horna ɗin ne suka zo mana da taku salon yaudarar? Namijin da ya gama kulluwa ya kuma watsa ma Robson kallon zaka gane kuranka. Macen ta yi ƙarfin halin fara magana. Tsautsayi ne da rabon wahala ya ida ya fiddo mu daga gida har muka tsinci kanmu cikin wannan halin. Ni suna na Kulu, amma ana kira na Kulu ganin kwam. Sai abokin tafiya ta sunan shi Nasir. Sai kuma abokan tafiya mu su biyu da suka ɓace mana, Jamsu da Tukur, muna kiran shi TK. Mun kasance masu son kallon abubuwan mamaki ne. Ranar malaminmu na mana lakca yake sanar da mu wannan jejin da kuma haɗarin da ke ciki tattare da shi da kuma abubuwan mamakin da ke cikin shi. Tun daga lokacin muka yanke shawarar guduwa daga gidajenmu domin mu zo ganin abubuwan al'ajabi. Mu huɗu ne haka kuma muka shigo dajin nan. Bala'in da muka shiga ya sanya muka rabu da abokanan tafiyar tamu ba tare da mun sani ba. Halin da suke ciki bai hana Rabson fashewa da dariya jin waɗanda suka fi su gantalewa. Nas a fusace ya taso ganin Rabson ya rena musu wayo. Cikin harzuka Kulu ta tare shi tana ba shi haƙuri. Rabson kallon sama ganin kuma yadda bakinta ya yi sintum ya haye ga goshinta da ya yi rankwalele. Sake fashewa ya da dariya yana riƙe ciki, yana nuna Salma da hannu yana ci gaba da dariya tamkar za ta kai mashi bugu. Haka Salma ta yo kan Rabson. Biba ta yi saurin riƙe ta tana ba ta haƙuri. Ashar kawai take danno ma Rabson, amma bai daina dariyar ba. Haba Rabi'u, me haka? Kana ta takura wa mutane. Baka ga halin da muke ciki bane, amma kuma har kuke wani ƙoƙarin faɗa. Bai daina dariyar ba kuma ya ci gaba da magana. Habibalo, ki yi haƙuri, wallahi in na kalli bakin Salma yanda ya yi tsawo kamar cantu, ba ni iya danna dariyata. Masoyiya ta Salma, ki yi haƙuri mana, kin ji? Ni fa tun da muka shigo jejin nan nake jin ƙaunar ki na ratsa jinin jikina. Ya ƙarshe magana yana dariya. Salma kamar ana ziga ta haka ta rinka zagin Rafsan tana faɗar ta fi ƙarfin ta yi soyayya da shi. Da ƙarfi ba ta shawo kan Salma ta shiru. Gurnanin da suka ji ne bayan su ya sanya ba shiri suka fara bi ta saman gadar katakon ba shiri. Doguwar gada ce wadda kuma aka ƙera ta da katako gefe da gefe, kuma igiyoyi wanda zaka riƙe hagu da dama, kasancewar rami ne mai tsananin zurfi baka iya hango ƙarshen shi. Tafiya suke da sauri, Rafsan na kuma taka wani katako ya ɓalle ya ƙasa. Lokaci ɗaya gadar ta fara karairayewa tana yin ƙasa. Hankalinsu a tashe wasu suka fara ihu, wasu kuma suna addu'o'i. Rafsan a take ya fara bada wasiyar yana: "Salma masoyiyata, in kin samu komawa gida ki ce ma kaka na bar mata ɗan bunsuru na duniya da lahira, ta yafe mani. Wayyo kaka, lokacin mutuwa na yayi." Igiyoyin gefen gadar ne suka rirriƙe suna gudu, gadar na kuma ƙara karairayewa. Bari mu koma wurin su Jafar kuma mu ji me suke faruwa. Sanyin da suka ji ne yana ratsa fatar jikin nasu ya sanya su fara buɗe idanunsu. Jamsu da Tike da ke kuma tsaye kansu ne da wani ice a hannuwansu, suna kuma jiran farkawar tasu. A tunaninsu su ma horo ne lambo suka yi masu. A firgice suka miƙe. Mandiya ganin mutane biyu saman kanta ya sanya ta kwala ihu cikin tsananin kaɗuwa. Kafin ta rufe baki, Jamsu da ke tsaye kanta a tunanin ta horo ce bata ɓata lokaci ba.
Ta kwandama wa Mandiya sandar nan aka. A take Mandiya ta baje ƙasa a some. Sallalame su Jafar suka hauyi tare da yokan Mandiya. "Mutane ne ku ko aljannu? Mi kuke nema a wajenmu da in har kuka sumar da abokiyar tafiyar tamu?" Tike da idanunsa suka raina fata, cikin ƙarfin hali ya fara jawabi. Nan ya kwashe komai ya faɗa musu, har bata abokan tafiyar tasu, wato Kullu da Nas. Sun yi matuƙar mamakin ƙarfin hali irin na su Jamsi, kawai saboda ganin kwam irin nasu za su baro gida. Mandiya da ta samu ta farfaɗo, ɓuya ce bayan Basma tana mai da numfashi. Bata yarda da su Jamsu ba, sai dai Jafar yayi da gaske sannan ta yarda da su ɗin mutane ne. Ni ko na ce Mandiya an ji sambaɗe. Wurin da suke wuri ne kuma mai wuyar misaltuwa, domin tun da suka fara tafiya ba su taɓa tsintar kawunan su ba a irin wannan gurin. Tsabar duhuwa ce da ke gurin, tamkar dare ya fara haka yanayin gurin yake. Kallon kallo suka shiga yi, tamkar kuma yau ne suka fara ganin juna. Da dai suka ga ba su da wata mafita face su ci gaba da tafiya. Miƙewa suka yi tare da kakkaɓe jikinsu, suna kuma makyarkata saboda tsananin sanyi da ake zabga a gurin. Su Mandiya kuwa kai ko ɗan kwali babu, ga kitson attach an sha, ga kayan jikinta sun matse ta. Basma riga da siket ne jikinta wanda suka sha ɗinki yayi rigar ɗinkin yayi. Rigar nan daga sama ta matse, ƙasa kuma ta buɗe. Ga siket ɗin irin wanda kuma 'yan mata ke yayi wanda ake kira mai gwiwa. Uwa uba Jamsi ta da ta take su gurin wayewa, za mu ce koko gantalewa, jikinta T-shirt ce ta ɗan kawo gwiwa, sai kuma wandonta da jeans, wato crazy, wanda kuma matasan mu ke yayi. Wasu mutanen ganewa ce basi ba. Wani fa in ya kalle ka ba da halayenka zai duba ya gano kai waye ba. Shigar jikinka ita za ta fara kallo, ita za ka fara kallo, yayi kuma maka hisabi a kanta. Don haka mu san irin shigar da zamu riƙa yi. In baka jin tsoron Allah, to akwai lalatattun mutane, in babu su kuma akwai shedanan aljannu. Tafiya suke suna bankar juna saboda sanyin da suke ji, bakunan su kuma har farin hayaki ke fita. To suna tafiya iyakar ƙarfinsu har ƙarfin nasu ya ƙare, suka koma jan ƙafa. Tsayawa suka yi da tafiyar tare da kuma bajewa ƙasa suna huttai. Ga yunwa, ga ƙishirwa da ba su kuma iya tantance yaushe ne rabon da su kai wani abu a bakin su ba. Fashiya da kuka Basma tana faɗa, "Wayo mijina, wayo gidana, gidan aure na. Shikenan a haka kuma za ni ƙare mai ban kwana da asuwaki da cinyoyin kaji. Ga ni nan abin da za ni sama a cikina yana gagara ta. Da gida nake da ina can ina asawaki da naman kaji, abinci kam sai wanda na ga damar ci. Amma yanzu ga ni nan na ƙare a daji. Ta gaban goshi kuma Allah ya isa tsakanina da ke da kika tura ni na bijire ma mijina. Maganar Habib na fito domin halartar bikinki. Wayo ɗana, wayo mijina." Haka ta ta sambatu tana kuka kamar taɓaɓɓa. Kecewa da dariya Jamsu tare da kuma kallon Basma. "To la'ananna mai kama da kuma 'ya'yan Yahudawa, wa kike ma dariya?" Ci gaba da dariyar Jamsu tana nuna Basma da yatsa. "Wa fa nake ma dariya in ba ke ba? Tsabar gantali da auren ki ma, amma kika baro mijinki kika taho bikin wata ƙawa." A shari'a Basma ta tattaro ta dura ma Jamsu tare da miƙewa ta yau kanta gadan gadan. Da ƙyar Jafar ya nasarar raba wannan faɗan da ya so barkewa. Kutawa kawai Basma ke yi tana kuma hararar Jamsi. Ita kawai Jamsi da sun haɗa ido sai ta yi ma Basma gwalo tana mata dariya. Iya kulwa da kulu da kulwa kulu da Jamsi jira jira kawai take Jafar ɗin ya ɗan kauce ta samu sa'ar ta murmusa Jamsi ɗin. Jafar da ya lura Tike ɗan zafin kai ne, tunda kuma suka haɗu sai wani shan ƙamshi yake yana hura hanci. "Tike, ka taso mu ɗan zagaya mana cikin jejin nan mu samu abin da za mu sama cikin mu." Kallon up and down Tike yayi ma Jafar ɗin. "Okay, mu je," ya faɗa yana ya matsa fuska kamar ya ga kashi. "Ku su Basma kuma ku tsaya a nan ku jira mu mu dawo." Tsalle Mandiya ɗin ta dire, ita ba za ta iya tsaya a nan ba, wani abu a zo kawai ya halaka ta. Su ma sauran mara mata baya suka yi akan ba za su zauna ba. Sun yi tafiya mai ɗan tsayi ne suka iso wani guri mai iyalwar ganyayyakin bishiyoyi. "La, ku duba ku gani, chocolate da sweet a can." Duban su suka kai gurin suna kuma masu mamakin ganin kayan daɗin da ko a garin ma sai kana da manyan kuɗi zaka mallake su. Hannun Jamsi Tike ya kamo saboda ya san mayar kayan zaki ce. "Sweetie, ka sake ni in ɗauko mana, ka san fa yanda nake bala'in son chocolate A'a ƙaunata, kada kuma ki ɗauka, zai iya fa cutar da zai iya cutar mani da ke. Kin san da wani abu ya same ki ƙara ni ya same ni. Shammata shi ta fisge ta ruga tana dariya ta nufi wurin chocolate ɗin. Kafin hannunta ya ida isa ne chocolate akan chocolate ɗin, tuni sun kuma rikide sun koma wani jibgegen baƙin kumurci ya fasa kai yayyo kanta. Na shiga uku, na lalace, sweetie, ka kawo min ɗauki. Wayyo wayyo na, wayyo na na bani Jamilatu, wayyo ni na bani ni Jamilatu. Cikin firgici da hargagi yake faɗar, kada ki motsa ƙaunata, gani nan zuwa gare ki. Cikin zafin nama ya jawo Jamsi suka ɗiba ana kare su Jafar take masu baya suka ganin kuma haka macijin ya bi bayan su. Abinda suka lura macijin ya bar bin su, sai kuma yanayin gurin da ya canja, duhun wurin ya ƙaru. Ƙaran tsuntsaye suka ji saman kawunan su. Ɗago kan da za su yi ne suka ga wasu irin jibga-jibgan tsuntsaye masu siffar jemagu, sai dai su sun fi jemage girma da siffa kuma mai ban tsoro. Ganin haka suka ƙara ƙaimi gurin gudun, tsuntsayen kuma suna biye da su. Ƙarar da suka ji ne an kwalace ta sanya su tsagaitawa da gudun da suka yi. Basma suka gani tsuntsayen sun ture ta sun yi sama da ita. Gudu suke, gadar na kuma ƙara karairayewa. Sun yi nasarar ida ƙarasawa ƙarshen gadar. Suna ida tsallakewa kuwa tana rubzawa ƙasa gabaki ɗaya. Duka suka yi gurin, wasu kuma suka baje suna mai da numfashi. Salma ta ja dogon tsaki. Aikin banza, mutum gashi nan mugun rago, da an shiga kuma bala'i sai ya hau ihu yana cika ma mutane kunnuwa, yan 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 yan, sauna kawai. Fashi Arabsan din ya ƙara yi da dariya. Ba komai masoyiya ta mai bakin shantu, kin ga yanda bakin ki ke ƙara tsayi kuwa, da kina kwaikwayon magana ta kuwa. A fusace telefon inda yake ne tana zazzaga masifa. Ganin da gaske take sanya Rafsan fara dariya. Masoya, kina ƙarasuwa gurin nan za ni cacume ki, mu yi ƙasan ramin nan, mu yi mutuwar shahada irin ta masoya. Ya ƙarshe magana yana ƙyalƙyalewa da dariya. Tsayawa ta daga nesa tana kuma aiko mashi da baƙaƙen maganganu. He, yau ni na ga marasa hankali. Yanzu ku a halin da muke ciki har kuna ma da bakunan yi kuna bakuna da yi mana faɗa. To duk ɗan ɗan ta ɗura wata irin ashariya da ya ƙara mana faɗa sai na kuma hankaɗa shi ya faɗa cikin ramin nan. Kulu ce ta faɗa tana kuma nuna Salma da yatsa. To diyar matsiyata, wa ya sako da ke ne gantalaliya uwar 'yan yawon ganin kwam? Salma ce ta ƙarshe magana kamar za ta kai ma Kuluwa bugu. Wa iyaz billah, ku kam ko gasar kunduma a shari'a muka fito sai haka. Abin da ya kamata mu dage da addu'a, amma kuma kun dage sai wani zagi da ashar kuke ɗurawa. Ku yi ma kanku faɗa, ku fa 'ya'yan musulmai ne. Shiru suka yi, kowa na hararar ɗan uwan nasa. Haba baby na, ki rabu da ita mana, ke ba sa'ar yin ta bace ba fa. Nasu ya ƙara shi maganar da sigar rarrashi. Sauyawa suka kuma ciki dajin, nausawa suka yi kuma cikin dajin suna rarraba idanu. A hankali wata iska ta fara kaɗa tamkar irin yan hadarin nan ya fara tasowa. Jin wannan bakon lamarin ya sanya suka ƙara matsewa juna guri ɗaya. Duhu wurin ya fara yi tamkar ruwan sama zai balle. Gudu suka fara yi suna kuma sassarfa, kafin su ankara kuma an kece da wani irin mamakon ruwan sama mai haɗe da iska mai ƙarfin gaske. Gudu suke idanun su rufe, ba su maganin gabansu saboda iskar kuma da ake. Wani wawa keken kogon dutse ne suka gani, ba su yi wata shawara ba suka afka cikin shi. Suna ida shige haka ƙofar kogon, wani dutsen ya tugo ya rufe ta garam. Ikon Allah. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki.